Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 75. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Tun da ciwon Janna ya bayyana suka fara gwagwarmayar neman lafiyarta. Gabaki ɗaya bai sake samun natsuwar rayuwa da taskunin zama da Mimin yadda ya kamata ba. Har sai da Janna ta samu zuciyar Ummi ta Limba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Da haka a yanzun da Umma take rayuwar aure da shi tamkar yarinya ƙarama. Saboda yanayinta ya saka rana tsaka Allah ya saka ta a tsakiyar zuciyarsa. Ita ma haka. Don haka a rayuwa yanzu bayan Janna, Ummi ce mutum ta biyu da zai jure komai munin ƙaddara a kansu. Saboda haka kuma ba zai iya ɗaukar kowane irin cin mutunci a kansu ba. Kawu Jibo ba zai iya doguwar hayaniya ba saboda baƙin ciki da ɓacin ran da ya gama rufe, sai ya ce, "Kai Isiya, kana da ƙarfin ɓatawa ne akan wannan lamarin ne? Amma ai ga abu a bayyane. Idan ba za a ba wa Garba auren Janna ba, a ba mu kuɗinmu yanzu yanzun nan nan take. Idan ya so su aura mata sarkin Larabawa mu gani. Dan babu uban da talauci baya sakawa ciwon hauka, tunda dai ai suna da mai haukar ai." Miƙewa tsaye Dadi ya ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya bar gurin. Saboda yadda zuciyarsa ta yi mugun ɗaukar zafi. Haka ma baya jin yana da energy ɗin ɓatawa gurin magana da su kawu. Saboda kwata-kwata jiya ya tsani ci gaba da zama da iyalansa a cikinsu. Mahir ne ya kalle su tare da tattaro ga baki ɗaya 'yan kuɗaɗen da yake jikinsa ya ajiye a gabansu. Ya buɗe bakinsa cikin danna ɓacin ran da yake cinsa da baƙin cikin da yake cin ransa ya ce musu, "Sauran kuɗin kuɗin insha Allahu ba za a yi kwanaki 2 ba za mu haɗa muku." Kawu Jibo ne ya rufe idanuwansa ya ce masa, "Wallahi tallahi ƙwandala ta kai, ko sisi idan babu a cikin kuɗina wallahi ba zan karɓa ba." Kawu Isiya kuwa ɗaukar kuɗin ya ƙirga a nasa 9,000 ne babu. Da haka ya dunkula kuɗin ya saka a aljihunsa yana cewa, "Na biyo 9,000, kuma ni ma wallahi kwana 2 na bayar a haɗo min 9,000 ta cif a bani. Idan ba haka ba har birnin tarayyar za mu je mu samu mutum babu abin da ya dama." Mahir bai iya cewa komai ba, ya juya ya bi bayan su Dadi da suka wuce. Ko da Dad ya shiga gidan kai tsaye Janna da Umma da ke ɗaki zaune suna naɗa kayansu na wanki da Mahir ya wanke musu. Kallon fuskokinsu cike da kwanciyar hankali da farin cikin kasancewa tare da ahalinsa ya ji. Ajiyar zuciya ya sauke mai zafi yana rumtsa idanuwansa. Yana roƙon Allah ya masa arzikin da zai dawwamar da farin ciki da kwanciyar hankali a waɗannan fuskokin da zuciyar tasu. Janna ce ta fara ɗagowa da fararen idanuwanta ta kalli Dad ɗin. Kafin ta kalli Amar da ya shige ɗakinsa yana dafe da ƙirjinsa da ke masa wani irin nauyi. Saboda ambatar auren Janna ɗin kaɗai ya dawo masa da tunanin da ko a lahira yana fatan kada Allah ya sake haɗa sa da Lumba. Lumba shine sunan da har abada har ya bar duniya baya fatan ya sake ji bare tunawa. Kullum yanda yake roƙon Allah kada ya sake haɗa su da ko da mai sunan Aziz ne bare Lumba. Baya roƙon Allah ya musu mafita kamar hakan. Tasowa Janna ta nufo Dad ɗinta ta kama hannunsa a hankali cikin kulawa ta ce, "Dad, akwai damuwa ne?" Kallon ta yi a hankali tare da sake damƙe hannunta a hankali cikin nasa. Yana jin tamkar ya mai da ita cikin cikinsa ta daina fuskantar kowace irin matsala. Waya princess ɗinsa ce a cikin wannan rayuwar. Bayan wani ƙaton banza ya mayar masa da ita bazawara. Rufe idanuwansa ya buɗe yana jin raɗaɗin tunawa da wanda ya mai da ita bazawarar. Ƙirjinsa na nauyin da har yanzu bai manta yadda azabar take ba. Saboda a rubuce a ƙaddarance Aziz Lumba shine ƙaddaran Zadis. Wanda har abadan abada komai nisa da yawan da zuri'ar Zadis za su yi ba za su manta ko kuma su goge wannan tarihin da ya riga ya kafu ba. A hankali Dad ɗin ya sauke idanuwansa da suke sanyi akan fuskar Janna, wadda fuskarta take bayyanar da a kowane hali za ta iya rayuwa in dai da su ne. Duk da dai akwai ciwo da ƙunci mai ƙarfin gaske a zuciyarta da take rufewa, za kuma ta ci gaba da rufe sa ta rinƙa haɗiye ƙunci da raɗaɗin.
Kamar yadda take yi duk tsawon wannan lokacin ba tare da ta taɓa barin an san asalin menene ciwon da yake cinta ba. Kana kuma a yanzu har ya fara taɓa lafiyar zuciyar tata. Cikin kunyar ‘yarsa da ya kasa bawa rayuwar da ta kamace ta. Nan ya sake kallon ta cikin sanyi ya buɗe baki ya ce mata, "Janna, ki yi haƙuri, na gaza a matsayina na uba." Rungume sa ta a hankali tana hana sa ƙarasa maganar. Saboda ita ce ta kasa a matsayinta na ‘ya. Saboda ita ce da buɗe musu ƙofar dukkan wannan abin da yake faruwa da su. Wanda kuma har yanzu take cikin mummunan ƙaddarar ta kasa fuskuwa daga zuciyarta. Da haka ita ce take jin ta kasa zamtowa 'yar halak ga iyayenta da 'yan uwanta. Dad sake mutuwa jikinsa ya ci gaba da cewa, "Komai zai daidaita insha Allahu. Amma a yanzu muna buƙatar barin nan zuwa wani gurin, wanda za mu yi aiki a ƙarƙashin wasu, wanda ina jin nauyi da kunyarki akan hakan, Janna." Girgiza kai ta a hankali tana ɗagowa ta kalle sa, idanuwanta na cikowa da hawaye ta ce, "Dad, Janna ta daɗe da karɓar duk rayuwar da ta zo gabanta matuƙar ba ta saɓan Allah ba ce. Na yi aikin gidan abinci ni da Umma. Mun yi aikin wanke-wanke saboda mu tsayi da ƙafafuwanmu da tsira da mutuncinmu. Har mu samu haɗuwa da ku don ƙarasa rayuwa cikin aminci. Don haka Dad, in dai ina tare da ku babu aiki da wahalar da ba zan iya jurewa ba. Dad, duk inda za ku tafi za mu iya jurewa ko mun wuya don rayuwa tare da ku ni da Umma. Da haka Dad, har abada ka sani ba za ka taɓa kasawa a matsayin ubana ba. Babu uba irinka a rayuwata. Kai ne uban da ya fi kowanne uba a duniya. You are my one and only hero. And you will forever be. I love you, Dad." Rungume ta yana jin dukkan ƙuncinsa na yayewa, ƙarfin gwiwa da na zuciyarsa da ya rasa suna dawo masa. Rungume ta yana jin dukkanin ƙuncinsa na yayewa. Ƙarfin gwiwa da zuciyar da ya rasa suna dawo masa. Yana jin zai iya yin aikin da ya fi na security ƙasƙanci saboda Jannarsa tun da dai tana tare da shi. Hannu ya miƙa wa Umma da take zaune tana kallon sa, hakan nan jikinta na yin sanyi ita ma cike da ƙauna ya ce mata, "Come." Bata san me ya ce ba. Duk da dai dukkaninsu suna ƙoƙarin yi mata turanci, saboda yawanci idan suna tare turanci suka fi yi wa junansu. Don haka ta taso a hankali cikin farin ciki ta kama ɗaya hannun da ya miƙa mata ya janyo ta ya haɗa da na Janna ɗin ya rungume su. Yana sake samun natsuwar zuciyarsa da take cike da ɗaci da ƙunci. Ammar ne ya shiga ɗakin su Janna ɗin ya haɗa musu kayan su ita da Umma guri ɗaya. Yana ƙoƙarin rufe jakar kayan idanuwansa suka sauka a kan rigar da ta saka sa dakatawa. Nan ya zuba idanuwansa a kanta. Saboda rigar maza ce, haka ma mazan sai wanda yake da duniya a hannunsa. Saboda rigar designing ce ta asalin Balmain. Hannunsa da ya ɗan fara rawa kaɗan ya kai hannun rigar. Zuciyarsa na yin nauyi ya janyo ta a hankali daga ƙasan kayanta. Tun bai ƙarasa buɗe rigar ba ƙamshin da ya doki hancinsa daga cikin rigar ne ya saka shi sakin rigar da sauri, hannuwansa na wata irin rawa. Numfashinsa na sarƙewa. Saboda asalin ƙamshin Janna ne na baya a jikin kayan haɗe da na AY Limba. Wanda shi ma ba zai taɓa manta sa ba ko da zai mutu ya dawo. Saboda ƙamshi ne da ya zama tamkar guban numfashin rayuwarsa gaba ɗaya. Bugun zuciyarsa tsananta ya tare da wani irin sarawar kai da rawar hannuwa, wanda yake nuni da ciwonsa da ya kwanta fiye da shekara yana neman tashi. Don da ba cikakkiyar lafiya ya samu ba dama. Takarda ce idanuwansa suka hango masa a cikin rigar a ɓoye, wanda ma envelope ɗin kalan milk ne da rubutun golden daga can ƙasa, wanda kai tsaye ya san envelope ɗin Limbas ne. Saboda kaf kamfaninsa haka rubutun yake, milk envelope ko fefa da golden a jiki. Sai a rubuta kuma U Limbas. Wanda duk duniya babu wanda ya san me U ɗin farko take nufi bayan Said da mamansa. Sai yanzu ne duniya ta san Ummita take nufi. Nauyi ƙirjinsa ya masa sosai, yana son ya kai hannu ya ɗauki envelope ɗin ya ga abin da yake ciki. Sai dai kuma yadda kansa ke neman juyewa da bugawa tsabar wani irin kishin da yake jin kamar zai kashe sa. Hakan ya sa ba su bari ya iya motsawa ba, sai rawa hannunsa yake yi har ƙafafuwansa. Ƙamshin Limba na gauraye ɗakin, take ya ji wani irin suffocating da rarrafe ya isa ƙofa. Baya gani sosai ya faɗo tsakiyar gidan yana jan numfashinsa da yake neman ɗaukewa.
Babu wanda ya lura da halin da yake ciki, saboda shi kanshi ya hana a gane ɗin. Ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki yake yi saboda barin ciwonsa ya tashi a wannan halin da suke ciki na rashin mafita. Kamar ƙara jefa su ne cikin masifa yake yi. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren tsoro da tashin hankali mai tsanani ne ya shige sa na ganin Janna na tare da abin da ya shafi Limbas. Wanda kansa da tunaninsa sun kasa tuno masa me hakan ke nufi. Mahir ne ya shigo yana sake kallon Janna da Umma da ke jikin Dad cike da kulawa, yi musu bayanin za su sauya gurin zama ne. Saboda rayuwa na cike da ƙalubale, yana son duk abin da za su fuskanta su yi haƙuri, komai zai wuce. Haka ma komai rayuwa ta zo musu da shi za su taru su fuskance ta baki ɗayansu. Saboda suna da junansu kamar yadda asalinsu Allah ya halicce su da ƙaunar junansu fiye da komai. Janna gyaɗa masa kai tai tana janyewa daga jikin Dad ɗin ta koma jikinsa. Tana sake jin ƙaunarsa. Kewar Salim tana sake cika ta. Idanuwanta cikowa da hawaye masu tsananin zafi da zafin da har abada ba za ta taɓa yafe wa Limbas su kai ba. Idan kuwa har zuciyar Salim ba ta ƙirjinsa tana bugawa ba, to ba za ta taɓa yafe wa Limba ba. Dad ma hakan nan ya ji kewar Salim ɗin ta rufe, sai yana fatan Allah isa yana cikin rahama da hasken kabari. Janna ce ta wuce ciki lokacin tuni Ammar ya rarrafa ya shige ɗakin su da Mahir yana ƙoƙarin dawo da kansa daidai. Mahir ne ya shigo shi ma, sai dai lokacin Ammar ɗin ya dawo daidai, ya miƙe yana sake haɗa sauran kayansu. Janna kuwa duk da ta ga kayansu a harmutse ba ta yi tunanin komai ba, ta ƙarasa haɗa musu kayan. Kafin ta fito ganin Umma na gurin Dad har lokacin. Sai ta wuce can ƙuryar gidan gurin jama'ar gidan da suke shirinsu sosai, su babu damuwar komai a tsakaninsu. A can cikin gidan Janna ta sanar da su tafiya za su yi. Amma ba wai kwata-kwata ba, aiki ne suka samu dukkaninsu za su tafi. Damuwar sabo da suka yi sosai da Janna da Umma da kuma yadda suka ƙaru sosai da Janna akan abubuwa da yawa da take koya musu, musamman na tsaftar jiki da ma tarbiyya. Sai ya saka suke jin ciwon rabuwa da ita. Fatima kuwa kusan ta fi kowa shiga damuwa da tashin hankalin rabuwa da Janna. Saboda ga baki ɗaya rayuwarta ta sauya saboda Janna. Gashin da ta taso haka take, babu ƙawaye babu sakewa, hatta aurenta da ƙananan shekaru aka yi mata. Kana bayan auren nata kuma ta fito ta dawo gida. Sai zuwan Janna ne ya kawo mata walwala da sanin ciwon kai da zama mace a rayuwarta. Wanda a yanzu ta zama macen da kusan yadda ake son Janna haka ake son ta. Saboda dama ita ma tana da hasken asalin Fulani da jiki mai kyau. Don har yanzu da ta daɗe gida ba ta yi wani auren ba, shekarunsu daidai da Janna. Duk da ba su taɓa zaunawa suka yi fira ko maganar aurensu da kowannensu ya fito a cikinsu ba. Dukkaninsu sun karanto ɓoyayyen ƙunci da rufaffiyar damuwa a auren bayan. Don hakan ne ma take jin shaƙuwa da nutsuwar da take samu da rayuwa a ƙarƙashin Janna za ta iya binta ko ina ne. Sai washe gari ne tafiyar tasu saboda motocin fita daga ƙauyen tun da safe suke wucewa. Don haka dole sai washe gari za su wuce. Dad baya son rabuwar damuwa da su kawo. Da haka da daddare a can cikinsu ya sallan magariba da isha ya nutsu ya sake fahimtar da su komai game da rayuwarsa da iyalansa. Da yanda rayuwarsu ta sauya ya ɗaura da godiya sosai tare da ba su haƙuri tun daga cikin ransa yake. Tare da kuma ba su haƙuri tun daga cikin ransa. Ya kuma samu sun fahimce sa sun sauko. Saboda kusan su ma haka suke tsananin ƙaunar junansu su ukun. Duk da su ukun suna da tsananin son kuɗi, amma kuma sam ba sa barin kuɗin na haɗa su, saboda ba sa iya barin komai ya shiga ƙaunar da suke yi wa junansu. Da haka sun fahimce sa yadda ya kamata. Tunda kusan ƙaunar juna duk tsanani duk wuya ba sa iya son wani fiye da nasu kenan abin a zuri'arsu yake. Dad godiya ya sake musu sosai akan halacci da ƙaunar da suka yi musamman akan Janna da suka riƙe cike da amana da ƙauna da kulawa. Wanda har tsawon shekara guda da ba sa nan da gurin zaman da suka ba su. Ammar da Mahir ya kira ya saka su suma suka ba su haƙuri tare da godiya. Su kawun suka yafe musu har ma da Garba da Ammar ya ji ya tsana take. Saboda ya furta yana son Janna.
Sai da ya danna zuciyarsa ya masa godiya saboda shi ne ya zama wanda ya tsaya masa ya ba sa kariya da kulawa. Har ma ya iya rayuwa mai tsayi a ƙauyen. Saboda ba don Garba ɗin ba, da tuni ya mutu da tsoro da tashin hankalin abubuwa da dama na ƙauyen. Janna ma ta zo ta yi godiya cike da girmamawa da ƙaunar da take wasu kawun. Saboda ita a gurinta su ne bangon da ya bata majingina a lokacin.
Hajiya Mira shi ne sunana, likitar mata shi ne kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar silifas ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina, domin an gwada kuma an dace, an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.